Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wani jinya da ake cewa ovarian cyst. Ovarian cyst, idan kin san kina fama da matsalan ovarian cyst, wato idan aka ce cyst da Turanci ana magana akan, bara na bada misali mai ƙarfi yadda mutane za su fahimta. Idan aka ce cyst da Turanci, to da Hausa abin da ake nufi, yanzu misali kamar fatan nan tawa, kun ga yadda fata ta take, sai wuta ta ɗan taɓa ni, za ku ga ta ɗan turo sama ko kamar ta ɗebi iska, sai ruwa ya zama ya shiga ciki, wanda wasu in suka ƙone ko kuma wani ƙwaro ya taɓa fatan jikin mutum, sai a ce wurin zai tashi ya ɗan ɗori ruwa, ku ga ya ɗan bullo. Shi ba ƙurji bane ba, amma fatar ce ta ɗori ruwa. To wannan shi ne ake samu a mahaifar mace. Kun san yadda mahaifa, design ɗin mahaifa yake, akwai ovaries guda biyu nan ɓangaren da nan ɓangaren guda biyu, ovaries wanda suke fidda kwai duk wata. Wannan watan wannan ɓangaren na ovary ɗin mace ya fidda kwai da ake cewa ova, wannan wata wani watan sai wannan ɓangaren ya fidda kwai da ake ce masa ova. To wannan ovaries ɗin guda biyu na halittar mace na mara, ina magana akan mahaifar mace, mara kenan, wannan ɓangarorin guda biyu to su ne ovaries, nan ɗaya nan ɗaya, ova guda ɗaya, ovaries guda biyu. Yawa, kamar yadda yake guda biyu a jikin maza, haka yake guda biyu a jikin mata ovaries. Su kuma maza testis ko. To waɗannan suna da gayan mahimmanci wajen taka rawar gani a matsalolin jiki na mata. Yauwa, afuwan, to waɗannan guda biyun ovaries ɗin guda biyu a na mahaifar mace su ne ake samun wannan ɗan bullin wanda ruwa yake, wanda yake ɗurar ruwa, su ne ake samu ya zamana ya same su. To shine ake cewa ovarian cyst da Turanci. Yauwa, to akan shi za mu yi magana yau. A taƙaice dai ina ga mutane sun fahimci me ovarian cyst. To za mu faɗi alamomin shi, hanyoyin da ake kamuwa da shi, sai mu faɗi hanya da za a bi a magance matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Saboda haka sai a gyara zama domin a saurara tun daga farko har ƙarshe domin a fa'idantu ko kuma in ce a ilmantu. To insha Allah zan fara daga wasu daga cikin hanyoyin da ake kamuwa da wannan ovarian cyst, wasu daga cikin hanyoyin da mace takan iya samun wannan bullin a cikin mahaifa, wannan bullin ta yadda ake samun wannan cyst ɗin kenan. Daga cikin dalilan da suke kawo wannan ovarian cyst ɗin akwai raunin garkuwar jiki. Akwai abin da ake cewa immune system, wanda Allah ya halicci jiki da wannan immune ɗin. Shi wannan immune ɗin shine yake ba jiki ƙarfi, domin duk abin da ya shigo jiki ya cutar da jiki, to sai in wannan kamar wata kariya ce da Allah ya yi wa mutum a jiki, wata kariya ce da Allah ya yi wa mutum a jiki. To wannan kariyar ko ya ta samu matsala, in ta samu matsala, rauninta ne a jiki shine yake sa cuta ta ci ƙarfin jiki. Don wata cutar in za ta shiga jikinka sai ta karya garkuwar jiki tukunna take shiga jiki. Yau wata cutar in za ta shiga jiki sai ta karya garkuwar jiki tukunna take samun damar shiga jiki. To saboda haka a immune system, wannan garkuwar jikin idan ta yi ƙarfi, idan ta yi rauni, idan garkuwar jiki ta yi rauni, to shine mutum mace takan iya samun wannan ovarian cyst. Yana daga cikin dalilan da suke sa ovarian cyst na. Kin ga kenan da abin da kika san yana kawo raunin garkuwar jiki sai mutum ya kiyaye. Kun gane? Sai mutum ya kiyaye. Shine dan inda za mu faɗaɗa bidiyon da za mu kawo irin abubuwan da suke kawo raunin garkuwar jiki. To amma me yanzu muna wani bidiyon ne, in muka ce za mu yi wannan za mu shiga wani aikin kuma daban. Yauwa. Sannan yawan insulin a jiki shi ma yana kawo shi ma yana iya sa mace ta samu wannan ovarian cyst ɗin. Sannan amfani da maganin farfadiya, yawan amfani da maganin farfadiya shi ma yana iya kawo Wannan ovarian cyst ɗin. Yauwa, sannan amfani da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki su ma suna iya kawo ovarian cyst ɗin nan. Mace ba ta so ta ɗauki ciki, tana amfani da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, to suna dama ai suna aiki ne a wannan ova ɗin wanda ita kuma take fidda ƙwai na halitta na haihuwa na mata. To in ana yawan amfani da su, su ma suna yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen wannan ovarian cyst ɗin. Wasu malaman sun kawo yawan damuwa yana iya kawo wannan ovarian cyst ɗin. Idan mace tana yawan damuwa, to shi ma yana iya haddasa mata ovarian cyst ɗin. Amma dai a wannan yanda malaman musulunci suka karantar, waɗannan suna daga cikin hanyoyin da mace take iya kamuwa da wannan ovarian cyst ɗin. Sai kuma alamu da ake gane cewa mace tana fama da wannan ovarian cyst ɗin. Daga ciki, idan mace tana da ƙiba, tana da kitse a jikinta sosai, to yi ma wannan wasu za a gansu da ƙiba sosai, to wani lokacin wannan yana da alaƙa da wannan ovarian cyst ɗin. Yawa, idan mace tana da ƙiba, tana da ƙiban jiki sosai, wannan idan ovarian cyst ya kama mace, to ana iya samun ta da ƙiban jiki, jikinta yana iya ƙaruwan jiki, ƙaruwan kitse a jiki yana iya faruwa da ita idan tana da ovarian cyst. Sannan kuma idan mace tana da ovarian cyst, tana iya kamuwa da ciwon diabetes. Alamu mace mai diabetes, idan mace tana da ovarian cyst, ana iya samun tana da cutar diabetes. Yana daga cikin alamomin, tunda an ce yawan insulin, karuwan insulin a jiki yana taimakawa wajen kamuwa da ovarian cyst. To ƙurajen fuska, idan mace tana da ovarian cyst, ana iya samun ta tana da yawan ƙuraje a fuska. Sannan zafin fitsari shi ma yana iya nuna cewa mace tana da ovarian cyst. Hawan jini ko kuma hawan siga ya mata yawa, mace yawa a jiki, shi ma wannan yana daga cikin alamomin da za a iya bincike a tabbatar cewa tana da ovarian cyst. Idan mace tana da hawan jini ko kuma siganta ya hau ko tana zafin fitsari ko kuma kumburi, kowane lokaci mace tana kumbura, tana ga jikinta yana kumbura ko fuska ko kuma duk jikinta yana kumbura, to shi ma alamu ne na cewa tana iya kamuwa, tana da ovarian cyst. Rikicewar jinin al'ada, ma'ana yau ne lokacin zuwan shi bai zo ba, yau ne lokacin tafiyan shi bai tafi ba, duk wannan alamu ne na ovarian cyst a jikin mace. Raɗaɗin jinin al'ada da baya, idan mace tana da ovarian cyst, za ta iya lokacin da ta yi al'ada tana yawan jin zafi, yawan jin zafi a maranta, tana yawan ciwon mara ko kuma da bayanta ta ƙasa tana wannan, shi ma wannan yana daga cikin alamun da ake gane mace tana da ovarian cyst. Sannan kuma da raɗaɗi lokacin da mace za a kwanta da ita, lokacin da namiji zai kwanta da ita, tana jin zafi, zafin saduwa, ita ma wannan tana daga cikin alamomin ovarian cyst. Sai kuma rashin haihuwa, mace ya zama na bata haihuwa kwata-kwata, wannan su ma suna daga cikin alamomin ovarian cyst. Yawwa, mace tana yawan jin amai, zuciyarta tana tashi, shi ma yana daga cikin alamomin ovarian cyst. Sai kuma kumburi na ova ɗin, kamar yadda na faɗa a baya, kumburi ovary, mace kumbura tunda guda biyu ne, ya kumbura ya ɗuri ruwa, to wannan shi ne ma ovarian cyst ɗin. Yawwa, to shi ma in yana iya zuwa a misali kamar yadda na lissafa kusan abubuwa 14, a ga mace tana yin ƙiba, tana yin jiki sosai, ko kuma a samu mace tana da cutar ciwon siga, ko kuma a samu mace tana da yawan ƙurajen fuska, ko kuma jikinta yana yawan kumbura kowane irin lokaci, ko kuma tana zafin fitsari, ko kuma tana fama da matsalan ciwon siga, ko kuma tana fama da matsalan hawan jini, ko kuma rikicewar al'ada, ko kuma jin zafi lokacin al'ada a mara da baya, ko kuma gashin mara ta yana yawan zuwa da yawa, gashin mara yana yawan zuwa da yawa, ma'ana da kin aske ki ga ya dawo, kuma in zai dawo ki gan shi ya zo da yawa. Sannan raɗaɗi lokacin da namiji zai kwanta da mace, karuwar androgen a jiki, shi ma alamu ne na ovarian cyst. Jin amai da tashin zuciya, shi ma wannan ana iya bincika a tabbatar mace tana da ovarian cyst. Kumburi na ovary da kuma ɗurar ruwa. Yawwa, to duk waɗannan alamomin suka bayyana, ko kuma wata ki same ta da wancan alamomin, wata kuma ki same ta da wancan alamomin. Yawwa, to sai a je wajen likita a tabbatar, tunda yanzu zamani ya zo ana scanning, a tabbatar cewa ovarian cyst ne yake damun mace domin a nema mata magani. Sai kuma hanyoyin da mace za ta kare kanta daga ovarian cyst ɗin nan, wanda kafin su za mu kawo wasu daga cikin maganin da za a iya amfani da shi Domin a magance wannan ovarian cyst ɗin. Ga magani da zamu kawo wanda za a yi amfani da shi tsawon kwana 14. Insha Allah in dai an yi amfani da shi tsawon kwana 14, za a magance, za a samu waraka daga wannan matsala ta ovarian cyst. Akwai wasu 'ya'ya da ake ce musu alkamun, cumin seed. Cumin seed, to ana neman wannan alkamun ɗin, cumin seed, sannan sai a nemi lemon tsami. Idan aka tashi da daddare, za a nemi kamun ɗin nan kamar cikin cokali. In aka nemi kamun ɗin nan kamar cikin cokali, sai a samu ruwan zafi kamar kofi ɗaya, sai a zuba, sai a gauraya shi, sai a rufe shi da daddare. In aka rufe shi da daddare, da safe sai a samu lemon tsami guda ɗaya a yanka shi. Aka yanka shi, sai a matsa ruwan a cikin wannan ruwan da ya kwana. Inda zuma za a iya sawa, in babu zuma za a iya sa siga ko kaɗan ne, sai a sha da safe kafin a ci komai. Kullum da safe kafin a ci komai za a sha wannan haɗin, alkamun da lemon tsami, kamun da lemon tsami. Aka jika shi da daddare da ruwan sanyi, inda safe ne sai a sa ruwan zafi a bar shi kamar minti 10. Aka bar shi kamar minti 10 ko kuma a ɗan tafasa shi minti 5. Aka ɗan tafasa shi, sai a bar shi ya sha iska, sai a matsa lemon tsami, sai a sha da safe kafin a ci komai. Haka za a ke sha kullum tsawon kwana 14. Insha Allah in dai matsala ta ovarian cyst za a rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da mace za ta yi amfani da ita domin ta rabu da matsalan ovarian cyst cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Sai hanyoyin kariya, hanyoyin da mace za ta kare kanta, hanyoyin da mace za ta kare kanta daga wannan matsala. Amma dai muna roƙo, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Daga cikin hanyoyin da ake kare kai daga wannan matsala ta ovarian cyst ɗin, ana so mace ta riƙa yawan shan ruwa. Ma'ana kar ya zama na ke ki zauna ki ce ke a'a, ai ke ba kya shan ruwa, kuma ki sabarwa kanki, kuma ki yadda da kanki ke ba kya son yawan shan ruwa, domin ruwa yana da tasiri a jiki idan ana yawan shan ruwa. Yauwa, in mace na yawan shan ruwa tana iya kare kanta daga wannan matsala ta ovarian cyst. Shan kayan marmari, kayan itatuwa kenan ko kayan itatuwa su ayaba, lemo, inibi, kwakwa, karas, duk irin waɗannan abubuwan, to a riƙa amfani da su, shi ma yana kare mace daga wannan matsala ta ovarian cyst. Misalai na kawo, ba iya waɗannan da na kawo bane ba. Sai kuma a daina shan madara. Sai a daina yawan shan madara, sai ko ke ko da yaushe yar shan madara ce, sai a ki rage yawan shan madara. Sannan kuma a yawaita cin kifi, sai ki yawaita cin kifi. Sannan kuma a rage amfani da ƙwayar hana ɗaukar ciki. Yawwa, a rage amfani da ƙwayar hana ɗaukar ciki. Waɗannan suna daga cikin dalilan da hanyoyin da mace in ta yi amfani da su za ta kare kanta daga matsalan ovarian cyst. Waɗannan a taƙaice kenan, mun kawo fa'ida guda ɗaya da za a yi amfani da ita domin a magance matsalar ovarian cyst cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mutum gyara mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.